أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. السلام عليكم masu mu wa rahmatullahi wa barakatu. A wannan lokaci da muke muku bayanai kan abin da ya shafi tarbiyyar yara. A cikin bayanan da ya gabata mun bayani sosai, ko kuma in ce a taƙaice, kan abin da ya shafi tarbiyyar yara, musamman a wannan shekaru na 7 zuwa 14. Mu sani wannan shekaru mukaddima ce ta shiga marhala ta gaba. Su da yana da muhimmanci, idan wannan marhala din ta rushe, marhala ta gaba ta rushe. Kamar yadda idan marhala farko ta rushe, to gyaran ta a yi ƙoƙari yadda za a gyara ta a marhala ta biyu. Wato daga shekara 1 zuwa 7, a wannan marhala idan rayuwar yaro ta rushe lokacin da ya kai shekara 7, to lallai a yi ƙoƙari a gyara ta kafin ya je 14. Wato daga 7 zuwa 14 a yi mishi programming daban. Yawancin mutanen mu gaskiya suna takaitawa sosai, wani bai ma san me yaro ba, bai san haƙƙin yaro ba. Idan mutum yana son ya gyara yaransa, yana yin timetable, kamar yadda muka faɗa a bahasin halaye na gari da muka yi bahasi a kai, wanda kwanan nan muka gama bahasi kan shi a dunkule. Kamar yadda mutum zai yi kansa timetable, zai iya yayansa timetable. Kuma exactly wannan timetable din nasu zai iya zama timetable din yayansa. Sai duba ya gani, misali, yaransa a wani mataki suke na halaye, ya gaskiyarsu yake, ya riƙon amanarsu yake, ya kyautarsu take, ya jinkansu yake, ya tausayinsu da ladabinsu ga al'umma yake, ya neman ba da gudunmawarsu ga al'umma yake, ya yanayin mu'amalarsu da sauran yara, mu'amala ce ta zalunci ko mu'amala ce ta rahama da tausayi, ya duk irin wannan abubuwan, ya yanayin mu'amalarsu da iyayensu, mai makaranta take cewa gaba da su, mai abokai suke cewa game da su, mai mutanen unguwa suke cewa game da su. To wannan duk ma'auni ne sosai. Idan mutanen unguwa suna magana kan yayan mutum ta zo kunnensa, sai yi ƙoƙari ya ɗau matakin ganin gyara wannan abin da mutanen unguwa suke faɗa. Kuskure ne babba mutum ya ɗauka cewa wai an takura masa yayansa, don akwai wasu wanda suke da ƙarancin tunani, za ga yana cewa ai an takura masa yayansa, zai ce duk sun bi sun takura mu yaya. To wannan kuskure ne sosai, ba ƙarami ba. Wannan ba tukan takura yaya ba sunan shi, 'ya'yanka sun zamanto sun karkace daga hanya, suna neman su kama wata hanya daban. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka gyara, ka nemi gyaran su, domin ka sani wannan shekara 7 zuwa 14 idan ta rushe shi kenan. Gyarawa a shekara 14 zuwa 21 da wahala, musamman 14 zuwa 21, ba maki shekarun da yaro yake fita waje sosai, ya jima tare abokai fiye da shekarun baya. Shekaru ne da ɗan farwarsa da iyaye take raguwa, ɗan farwarsa da waje take fin ƙarfafa. A shekara 7 na farko ɗan farwarsa da gida 100% ta fi yawa. A shekara 7 zuwa 14 ɗan farwarsa da gida da waje tana daidaito, yana gida yana waje, yana gida yana waje. Amma da ya ji shekara 14, yarinya ko yaro 14 zuwa 21, to yawanci ɗan farwarsu da mutanen waje takan fi ƙarfi fiye da gida ma. So da haka gida dole yi ƙoƙari kafin wannan shekaru 14 ya ga ya daidaita sosai, ya kyautata sosai, ya bibi duk abin da suke abin nan. A ka'ida ana son idan ma mutum ya kai shekara 14 yana da tarbiyya da ƙarfi da iko da ilimi da tunani wanda zai iya tafiyar da gida. Haka musulunci ya tsara. So da haka idan ya gama wannan shekara 14, ya riga ya gama training ɗinsa na zama mutum cikakke. Yana zama shekara 14 ko tana zama shekara huɗu, ta zama 14, ta zama mace cikakkiya, namiji cikakke, ta yadda zai iya ɗaukar nauyin kowane abu aka ɗora masa. Amma ya tarbiyyar yaran mu take, ya suke sun je shekara 14, ya tunanin su yake, ya ilimin su yake, ya yanayin tajriba ɗin rayuwarsu take, ya yanayin sanin su da al'umma su take. Za mu ga tun da ba mu da wannan programming da 'ya'yanmu, ba mu da wannan tarbiyyar da muka yi musu, kafin su je wannan shekarun ba san komai ba. Wani ma sai ya je shekara 14 zai fara sani. Abin da ya kamata yana shekara 7 ya fara sani, sai ya shekara 14. Wani kuma har ya shekara 18 ma bai sani ba. Wani ma ya shekara 10 waje ce za ta ringa sanar da shi abubuwa yan kankani. Saboda haka sai tajirba din shi, experience nasa sai zamanto dan kankani, gogewarsa sai ta zamanto dan kankani a komai. Saboda haka sai zamanto ba shi da wani amfani sosai ga al'umma. Wannan ba ƙaramin muhimmancin abubuwa ba ne da ya kamata a kula da su sosai. A cikin Abubuwan da za mu kula sosai, tsananta neman ilimi a cikin shekara 7 zuwa 14 ga yaro yana da muhimmanci. Tsananta tarbiyya yana da muhimmanci. Yana da hatsari a watsa su titi. Yauwa, yaro tun farko mu sani dan koyi ne. Yaro dan koyi ne, dan koyi ne. Tunda dan koyi ne, to za mu ga lallai duk abin da ya ga ana yi shi zai yi. Abin da ya gani a talabishin zai ƙoƙari ya kwaikwaya, abin da ya gani a waje a cikin mutane daban-daban zai ƙoƙari ya kwaikwaya, abin da ya gani a cikin gida zai ƙoƙari ya kwaikwaya. Saboda haka yana da muhimmanci duk abin da yake a cikin wannan shekaru, musamman 7 zuwa 14 ake ciki, a tabbata yaro ya koyi abin da yake alheri. Wannan yana da muhimmanci sosai. Yasa muka ce muƙaddima ce ta marhala ta gaba sosai. In ta gyaru to alhamdulillah, kuma ya gyaru. Sannan kuma yaro dan waje ne a wannan shekaru, wato rabinsa waje yake, rabinsa a ciki. So da haka kada ya zamanta an watsa shi a titi gaba ɗaya. Yawanci mutane sukan haifo 'ya'ya musamman a karkara bila adadin, zai haifa 'ya'ya 7, 10, 30, sai ya kawo birni ta ciyar da su, ya watsar da su a cikin mutane su tabara da sunan sun zo almajiranci. Kuma wannan abu ne wanda yake gaskiya yana da mummunan tasiri a cikin al'umma. Kwanaki na ga wani yaro an idansa ya kusa ya yi jajajir da abin nan ɗinsa. Shi ne sai abin ya ba mu tausayi. Na ce lafiya? Ce wai malamin su ne masa bulala ta samu cikin idansa, idan ya kumbura yana ruwa. Abin takaici. Wannan ya kamata wannan malamin a kama shi a hukunta shi akan wannan abin da ya ido. So da haka na sa wani bawan Allah, na ce to da Allah ya taimaka ya kai shi asibiti. Alhamdulillah, ya kai shi asibiti, aka ringa kula da idan, idan ya ringa dawowa daidai, ya ringa su ma suna ta mamaki. Wanda ba dan mun kai shi asibiti ba da wuri, to rashin lokaci, ni kai na gashi hutu ya kare kuma yana so in bar Najeriya da wuri. Da na je na ga wannan malamin kowaye na mishi nasiha. So da haka wannan mummunan abu aka dai alhamdulillah dai shi yaron aka kai shi asibiti, aka ringa kula da shi hankali, idan shi yana gyaruwa har ya samu daidaiton idansa. Amma shi malamin ya fasa idan shi kenan, ba ruwansa, ya riga ya gama da shi. To haka za mu ga mutane sun watsa 'ya'yansu kawai tarbiyya. Lokacin da yaron yake shekara 7 zuwa 14 bai kamata ba san me nesa da iyayensa kwata-kwata. Ya kamata a ce yawanci yana ɗamfar da iyayen suna kula da shi, ya yanayin rayuwarsu suke, suna sa sikeli kamar ma'auni, suna auna ya 'ya'yansu suke rayuwa. Amma kana can ƙauye ka ce shi birni, kai ba za ka turo shi da buhun shinkafa da buhun dawa da na masara da abincinsa na shekara da kuɗin kashewarsa na shekara da tufafinsa na shekara da kuɗin hayarsa na shekara, duk ba za ka turo shi da wannan ba. Shi kenan dai ka watsar da shi waje ta ciyar da shi, ba ruwanka. So da haka da yawa sai iyaye suka zamanto suna rashin kula da 'ya'ya, 'ya'ya kuma sai zamanto sun watse, sun lalace, da yawa tarbiyya ta lalace. Da sunan sun zo karatun Kur'ani, amma abin takaici sai zamanto abin ya koma wani abu daban. Da yawa wasu suka koma shaye-shaye da sauransu, da idan musamman idan sun fi ƙarfin malaman nasu. Irin wannan yana nan da yawa, abin da takaici sosai, da halaye munana iri-iri da ba za su kirgu ba. So da haka idan ya shi yasa bai kamata ba sam ana yin makarantu da wannan ma'ana. Ya kamata a ce makarantu ana yin su ne a garuruwan yaran. Su iyayen su ɗauki malamai su ringa koyar da su, su tarbiyyantar da su, su zamanto sun zama abin da suna makarantun zamani, suna makarantun addini, su haɗa biyu. Amma yaron ya zo ba wani karatun addini da zai yi a karatun makarantun zamani ɗaya kenan. Wannan a cikin society ba a ganin shi a matsayin wani gishirin tafiyar society. A ka'ida za a watsar da shi gefe. Idan an ci sa ya karanta Qur'ani, alhamdulillah, daidai, alhamdulillah. Idan an sa ya ka tsara da littattafai, ya kara littattafai, alhamdulillah. Amma duk da haka bai kai abin da ake so. Me ake so? Ana son ya haɗa dukkan ilimomin duka ne. Kowane gari an yi firamare, an yi sakandare, ko ina yaro yake zai iya zuwa. So da haka malamai su ringa zuwa a garuruwan suna yi, ba su zo cikin birni ba su watsa suna bara. Wannan haramun ne a musulunci, ka sanya wanda bai halatta bai bara ya bara, saboda idan iyayen suna da shi kwata-kwata haramun ne su bara. So da haka hatsari ne kuma mutum ya rayu yana cin haram, wannan hatsari ne. Idan iyaye ba su da shi yaro yi bara, wannan shi ne ba komai. Amma idan suna da shi ba su ba shi bai zo yi bara, wannan laifin ya hau kan iyaye. Sannan kuma me za su ce wa Allah sun sa yaran su yana bara, wanda yake an haramta? Idan kana da abin da zaka ci, kana da abin da zaka rayu, an haramta maka bara a shar'ance. Kenan yaron ya rayu yana cin haram ko? Wannan duk jahilta shari'a, jahilta addini, rashin sanin addini ya ja duk wannan bala'i a cikin al'umma.
So da haka yana da hatsari wannan rayuwa, yadda ake rayuwa cikin taci barkatai a cikin al'umma. So da haka kaga a lokacin da ake son tsananta tarbiyya, amma wasu lokacin suke tsananta kuma lalata tarbiyyar yara. Lokaci da ake son tsananta neman ilimi, ilimin nan fa kowane iri ne, ilimin boko, ilimin addini, duk ilimi ne. Hatta da ilimin boko ilimi ne na mutum, hankalin da Allah ya ba mutum wanda shari'a ta karfafe shi, shi kanshi ilimin addini ne. Hatta da boko ilimin addini. Abin takaici, wasu bisa jahilci sun ɗauka ilimin boko ba addini ba ne. Addini ne. Ilimin sanin ƙasa, ilimin sanin noma, ilimin sanin yanayin ƙasa, ilimin sanin lissafi, ilimin sanin likitanci, ilimin dukkaninsu. Muna ganin manzo Allah sallallahu alaihi wa lokacin da sarkin Misra ya bashi kyauta, ya abin nan, ya mai da likitoci, ya ce saboda me? Ya ce saboda muna da formula ta likitanci. Amma yake cewa da su mutane ne da ba ma ci sai mun ji yunwa, idan mun ci kuma ba ma ƙoshi, ba ma cika ciki. Lokacin da likitocin suka ji wannan daga manzon Allah, suka kuma Misra suka yi implementing, suka gudanar da wannan formula din, sai ga mutanen Misra sun samu lafiya gaba ɗaya. Abu mamaki, sai ga shi duniya kullum rage kiba ake magana, ya za ka yi control din kiba, ya za ka yi control din cholesterol, ya za ka yi, wanda tuntuni a cikin wannan kalaman jumla ɗaya ta manzon Allah ya warware wannan abun gaba ɗaya kaf, ba abin da ya rage. So da haka musulunci yana da ilimi sosai da faɗi. Dukkanin wani ulum da ake cewa ilimomin mutane, dukkaninsu muhimmai ne sosai, kuma musulunci ya zartar da su. Ilimin boko da haka musulunci ne. Na'am, theory din da ake samu lokaci a ilimin boko, theory din da ake samu ilimin boko lokaci yana iya saba da addini misali, wannan sai a watsar da wannan theory. Wannan theory ne, ba wai ilimin ba ne. Kamar theory din wannan da yake cewa ba maki mutum asalin shi daga birni, theory ne, ba aqida bace, ba imani ba ne. So da haka sai ka watsar masa theory din sa, wannan ra'ayinsa ne, ka ɗauna addini a wajen. Amma ba wasu su ɗauka ilimin boko, wasu sun ɗauka bisa jahilci, sun ɗauka ilimin boko ba ilimin addini ba ne, har suka haramta ilimin boko, har zamanto yaya ana zakulo, ana ɓoye su ƙarƙashin gado, har abin nan da sauransu, ana ganin wannan duk bisa jahilci ne gaskiya. Na a wancan lokaci mutane sun ɗauka kiristanci za a koya yara, amma yanzu kowa sun ba kiristanci za a koya yara ba, ilimi ne. So da haka lallai kowa ya sa yansa su ilimin wannan academic ilimi na boko da ya zamanto sauransu. Na'am, idan theory ya saba musulunci, wannan za a watsar da shi ne, haka ne ka'ida dama da sauransu. To kada a abin nan mu tsawaita muku da bayani a gaskiya. Da mun so mai magana talla a wannan marhala shi ma, tun da talla yana fara daga marhalar nan ta 7, shekara 7 zuwa 14, ya wuce har marhalar girma 14 zuwa 21, wato marhala ta bakwai ta biyu. Amma ina ganin za mu dakata haka nan kan bayanin wannan marhala. Lamarin talla yana da faɗi sosai, yana da muhimmanci, amma idan mun shigo bayanai na gaba, in Allah ya kai mu marhala ta gaba, za mu yi ƙoƙari mu sa hadda bayanin talla a ciki, duk da yana da kyau mu sa shi a wannan marhala tun farko. Don nake cewa ba zan tsawaita mana da magana ba, zan takaita bayani haka. Allah ya sa mu amfani da abin da aka ji ni da ku gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.